أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا، لو نشاء لقلنا مثل هذا، إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan. An gama hawa, saura gangara. Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan misha, yau muna 6 ga watan 4, shekara ta 2023. Bayin Allah har yanzu suna ta ba da gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. Jiya ciyaman na kwamitin marayu ya same ni a ofis, ya ce sun tattauna a mataki na kwamiti, bana za su yi ƙoƙari a ga an fara ƙaddamar da gudunmuwa wa marayu da wuri fiye da bara, saboda su samu teloli da za su yi musu ɗinki kamin Ramadan ya ƙare. Cikin abubuwan da ake marayu na kyautatawa akwai kayan sallah a ciki. Ya ce to saboda wannan Zai sa maraya ya je da farin ciki cikin wato sabon kaya. Wannan shawara tasu tana da kyau, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon tallafawa. Na taɓa gaya muku abin da ya faru a Adamawa shekarar da muka buɗe kwamitin marayu. Shekara ta farko, shekara ta biyu. A wannan lokaci wani abin ban sha'awa ya faru. Shugaba ya tura sakatare na kwamitin ilimi na ƙasa ya yi odan kaya na marayu daga Saudiya. Kaya ne designers masu tsada. Irin wanda ministoci da gwamnoni da kwamishinoni da manyan 'yan kasuwa ke saya wa 'ya'yansu idan sun fita ƙasar waje. Aka kawo kayan, naga kuɗin da aka kashe aka sai kayan. Na ce shugaba, babu hikima a ciki. Kuɗin da aka kashe aka sai wannan kayan ya isa a ninka adadin marayu kuma duk su samu, in a nan Najeriya za mu sayi irin namu. Me hikimar a kashe kuɗaɗe masu tsada irin wannan? Shugaba ce gaskiya ka faɗa sakatare, ni ma na yi wannan tunani. Ya ce to amma dalilin da ya sa na aika aka siyo wannan kayan, ya ce idan na tafi ƙasar waje nakan saya wa 'ya'yana irinsu. To idan zan je ƙasar waje, in zan dawo zan yi wa 'ya'yana tsaraba, na siyo musu kaya designers masu tsada irin wannan su saka. Ina jin kunya na je gaban Allah, Allah ya ga ban taɓa siya wa maraya ba. Ya ce shi yasa daga ƙara a yi ƙundumbalar a siya musu, Allah ya ga dai irin abin da 'ya'yanmu ke takama da shi su ma an siya musu.
Na'am.
Na ce to wannan dalilin ya kama hankalina. To a irin wannan ne wani maraya ya sako kayan da aka siya mashi a nan Yola. An zo masallacin Idi, ga wasu yara kuma su suna da iyaye, su ma sun sako nasu. Sai zama masu iyaye ne suke kallon marayu. Ina kuka samo kaya mai kyau irin wannan? Maraya ya ce ni mahaifina ya mutu, babana ya mutu, wannan izala ne ta mu. Yanzu wannan izala ta dinka muku? Ku ci ƙwarai da gaske. Saboda babanku ya mutu? Aka ce ƙwarai. Ya ce to ni ma Allah ya sa kamin shekara mai zuwa babana ya mutu, kaga sai izala ta dinka mu. Yaro ne ƙarami, bai san hatsarin mutuwar uba ba, bai san me ake cewa mutuwar uba ba. To amma dai abin ya dan burge ni kada haka. Ga mai uba yana sha'awan wa?
Maraya.
Yana sha'awan maraya. Saboda me yake sha'awan maraya? Saboda kun yi wa marayan gata. Allah ya muku albarka, ya wa dukiyarku albarka. Yau kamar da muka faɗa, bayan Allah sun aiko da gudunmuwa ta marayu. Wani bawan Allah bai faɗi sunan shi ba, to amma dai Allah ya san shi.
Na'am.
Ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 300,000. Ya Allah, wannan bawan naka ka san shi. Allah ka dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka, ka tsare shi daga kowane irin masifa da kowane irin bala'i. Fatima Muhammad ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 15,000. Allah ka saka wa Fatima da alkhairi. Allah ka yi rayuwarta da albarka. In tana da miji, Allah ka masa albarka.
Amin.
In ba ta da shi, Allah ka ba shi ta miji mai albarka, ka ba ta mutumin kirki. Ya Allah, muna roƙonka, idan tana da 'ya'ya ka musu albarka, in ba ta da su ka ba su ta masu albarka.
Amin.
Akwai Abubakar Sadiq Ibrahim da Hafsat Dala da Usman Kaso sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi, da kuma Sani Abdullahi Bello sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi 20,000 20,000 su huɗu, naira 80,000. Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi rayuwarsu da dukiyarsu albarka. In suna da magabata ka musu albarka, in sun riga mu Allah ka lulluɓe su da rahama. Daga nan sai Isa Muhammad Bello ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka wa Isa Muhammad Bello da alkhairi, ka yi dukiyarsa albarka. Wasu bayan Allah su 21 sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 210,000. Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka, ka yi wa rayuwarsu albarka. Allah duk ka san su, ka kai su aljanna firdaus tare da mu baki ɗaya. Wasu bayan Allah da taro da sisi Sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 250,000 da naira 500. Ya Allah, dukkan su ka san su. Da wanda ya ba da naira 200 har zuwa wanda ya ba da 5,000 a cikin su, Allah ka ba su aljannar firdausi. Mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljannar firdausi ran tashin alkiyama. Daga nan masallaci masu miƙo sadaka an samu naira 8,630. Jimlar abin da aka ba marayu gudunmuwa a yau naira 914,150. Allahu akbar. Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ba zai gushe ba yana taimakon ku. Account ɗin marayu, number account 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Ana rama, a ina muka kwana?
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wannan aya ta sauka tana ba mu labarin abin da ya faru a daren hijira.
Na'am.
Daren da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya koma ina?
sallallahu alaihi wasallam Madina.
Ya koma Madina, Madinatul Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato Qurayshawa sun yi mitin. Duk wata kabila ta Qurayshawa sai da aka gayyaci wanda zai wakilce su a mitin ne. Suka ce lamarin Muhammadu ya isa haka. Yau kan za a yi ta ta ƙare. Abin nan ba za a bar shi ci gaba ba. Abin nan sai na so yake yi. Gashi har an kai ga ya sa sahabbansa sun fara barin gari suna komawa Madina. To ba san inda abin zai kai ba. In suka je suka gama taruwa a Madina nan, to wata ran yana iya waiwayo su. Dole a yi ta ta kare a yau. Wannan mitin shedan ma ya halarci mitin din. Shedan Iblis.
Na'am.
Shi da Iblis da muka sani. Amma ya zo a sufa wani tsoho. Ana taro ya shigo. Aka ce to kai baba, wace kabila kake wakilta? Nan duk shugabannin kabilu ne. Kai kuma wace kabila kake wakilta? Ya ce ito ba kabila da nake wakilta. Sai dai mu dattawa da muka daɗe. Kuma lamarin da za a tattauna nan lamari ne babba mai muhimmanci, akwai buƙatar a ce muna nan dan mu ba da shawara. Aka ce eh to baba ka kyauta. Tun daga ina ka taho da ba mu san ka a nan garin Makka ba? Yace daga Najd na taho. Daga nan aka samu tsohon Najd. Ya sa Bahaushe ya ce maka tsohon Najd, to an samu matsala. Abin da yake nufi kai na Iblis. Aka ba shi wurin zama ya zauna. Aka fara kawo shawara. Wani ce shawarar da nake bayarwa, mu sa shi a gidan kurkuku mu kulle shi. Mu hana kowa ya gan shi, shi ba zai ga kowa ba. Har ya mutu a ciki, ɗaure rai da rai. Aka ce ai ko muka yi haka mun yi magani shi, za a zauna lafiya. Tsoho ya ce a'a, shawarar nan ba ta yi ba. Aka ce me yasa? Ya ce da kun kulle shi amma mabiyansa suna waje. Su za su je su yi ta wa'azi, su yi ta tara jama'a. Ran da suka yi yawa su zo su ɓalla kurkukun su fiddo shi, ya jagorance shi su yaƙe ku. Aka ce a baba ka zo da magana mai ƙarfi. A wannan shawara ba ta yi ba, a sake ta. Tsoho ya koma ya zauna. Yanzu an ci gaba da shawara. Wasu suka ce to abin da ya kamata mu yi, mu kore shi daga garin. Ai an kore shi an huta. Aka ce eh wannan yayi, wannan yayi. Tsoho ya sake dawa ya ce Allah sarki, ta yara kyau take ba ta karko. Ya ce wannan shawarar ba ta yi ba. Me yasa ba ta yi ba? Ya ce to kun kore shi daga garin, kun kunna wutar daji kenan.
Sai ya je wani gari ya tai musu wa'azi har su yawa su dawo Maka kuma su kore ku daga Makka kamar yadda kuka kore su. Aka ce fa wannan magana ka gaskiya ce baba, wannan shawara ba ta yi ba. Tsoho ya sake komawa ya lafi. Yanzu an ci gaba da mitin. Sai wani daga hannu ya ce to ni ina ganin in dai muna so magance matsalar na hanya dai ce mu kashe shi. In muka kashe shi ya mutu an huta, matuƙar Muhammadu yana numfashi to tsuguda bata kare ba. Tsoho ya ce yanzu aka kawo shawara. Ya ce yanzu aka kawo shawara da ta dace. Sai wani miƙe ce eh to za mu iya kashe shi amma akwai matsala. Yana da dangi da ƴan uwa da yawa. In suka zara takobi za a ta zubar da jini. Tsoho ya ce ai ba haka za ku yi ba. Ai ku ƙabilu ne da yawa eh to kowace ƙabila ta kawo saurayi majiyin ƙarfi da iya sara da takobi. Idan kuka haɗa wayannan samarin sai su je su same shi rana ɗaya da daddare su auka mashi, su gunduwa gunduwa da shi. Idan ƙabilarsa ta taso ta ce za ta yaƙi ba za ta yi yaƙan ku ƙabilunku gaba ɗaya ba kuma ta yawa. Ƙarshe abin da za su ce a biya diya sai ku ce kun yarda. Tun da ƙabilunku da yawa diya za a rarraba ne. Sai ku ɗan yi karo-karo ba tare da kun sha wahala ba, sai ku haɗa diya sai ku sallame su, kun kashe maciji kun sadaka.
Na'am.
Daga nan aka ce to wannan shawara ta dattijo ta yi, tsoho shawara ta yi kyau. To daga nan aka yi ittifaki. Shedan ya fita yana dariya bukatarsa ta biya yau za a kashe Muhammadu. To shine Qur'ani yake ba da labarin a nan. Yace wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru. Ka ambaci lokacin da kafirai ke kulla maka makirci. Li yusbituka. Shin me ya kamata su yi? Su aje ka wuri ɗaya ne shi da su saka a gidan kurkuku. Wasu malamai suka ce li yusbituka shi da su daddatsa ka da adda yadda zaka kwanta ba lafiya baka iya tashi. Aw ya qatuluka ko su kashe ka, aw yukhrijuka ko su kore ka daga garin. Allah ya ce wa yamkuruna, suna kulla makirci. Wa yamkurullah, Allah yana maida musu makircin su akan su. Allah ya ce wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alherin masu makirci. To daga ina abin ya taso? An matsawa musulmai lamba a cikin garin Makka. Matsi yayi matsi har Allah ya tausaya musu. Muka ce waye musulunta? Hamza. Hamza ibn Abdul Muttalib amru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Hamza ya musulunta. Muka ce jarumi ne, kowa na tsoron sa. Shi yasa Umayya ibn Khalaf ya tambaya Abdurrahman bin Auf, wanda Bilal ya zo ya hana mai da shi fursunan yaƙi da matasa Ansar suka kashe.
Na'am.
Umayya ibn Khalaf, ba Walid bin Utba ba, jiya na ce Walid ibn Utba, kuskure da na harshe. Yace wane ne wanda ya wa kansa alama da gashin jimina? Yace Hamza ne. Ce ba wanda ya mana banna kamar shi. Ba musulunta Hamza kuma sai waye musulunta? Umar dan Khattab. Wannan ya sa musulunci ya ƙara ƙarfi. Duk wanda ya musulunta ƴan uwansa da danginsa za su je su rufe shi da bugu ne. Inda tsautsai su kashe shi, in ya samu sha kuma ya sha. Amma Umar dan Khattab ran da ya musulunta sai da ya je gidan Abu Jahil. Bayan sun gaisa ya ce to kar ka ji jita jita, na zo ne in gaya maka ji a bakina. Ya ce me faru babban masoyi, babban aboki, babban mai zumunci? Ya ce na zo ne in gaya maka cewa na yi kalmar shahada, na yi imani da Muhammadu. Abu Jahil ya ce maka ta lalace, ya turo ƙofa garam kaɗan ya buga a fuskar Sayyidina Umar. To daga nan ne aka fara samun musulmi har suna iya bayyana musulunci, suna iya musulunci a bayyane.
Na'am.
Amma dai fitina bata kare ba. Wannan yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fara tunanin akwai buƙata saƙon nan kare ya zama cikin garin Makka kawai. Akwai bukatan ya fita ya tafi wasu wurare. Yadda in Makka nan ta gagara zama akwai inda musulmi suke, za a iya yi me? Za a yi hijira a koma zuwa can. Wannan shi ake cewa foresight. Shi zai nuna maka Wato ƙwarewa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa idan masu aikin haji sun zo a nan Maka, sai manzon Allah ya rinka bin su. Eh, ku daga ina kuke? Daga Daif muke. Sai ya fara yi musu wa'azi. Ƙarshe abin ya rikice, ya zama fada-fada, a daina gubaran baran. Sai ya ƙara gaba. Ko daga ina kuke? Mu daga wuri kaza muke. To ana nan har sai ga wasu samari guda shida Amina suna taɗi. Sai manzo Allah ya zo inda suke, ya gaisa da su gaisuwa ta mutunci, da shi da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yace ku mutanen ina ne? Suka ce mu mutanen Madina ne, mutanen Yasriba. Yasriba ita ce Madina.
Na'am.
Ko yan wace kabila ce? Suka ce duka yan kabilan Khazraj. Wane ne jagoran ku? Sai suka nuna ɗaya wanda ake cewa As'ad ibn Zurara.
Na'am. As'ad ibn Zurara.
Suka ce wannan shine kaman shugaban ƴan wannan tawaga ta mu. Sai ce ku ne kuke da kawancan zaman lafiya tare da Yahudawa? Suka ce eh ƙwarai, mun kula kawancen zaman lafiya tare da Yahudawa Madina, muna zaman lafiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce akwai bayanin da nake so na muku in kun amince. Suka ce mun amince. Yace to ku zo mu zauna. Da aka zo aka zauna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara yi musu wa'azi, ya fara karanta musu Qur'ani. Wallahi ba su tashi daga wurin ba gaba ɗaya da suka kalmar shahada. Su shidan gaba ɗaya suka musulunta. Dukkan su matasa ne na Madina. Daga nan suka koma Madina. Manzo Allah ya dawo. Wannan karo guda da aka yi babban kamu, an kama har mutum shida. A cikin su hadda Jabir dan Abdullahi, shahararren sahabin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cikin su.
sallallahu alaihi wasallam,
To bayan sun koma sai suka ci gaba da su ma kamar da'awa da isar da sako a ƙarƙashin ƙasa. Ana cikin wannan yanayi, wannan a shekara ta 11 bayan hijira kenan. A shekara ta 12 bayan hijira sai suka sake dawo aikin haji. Wannan karan sai suka zo su 12 da mutane guda biyar a cikin wayancan guda shida da suka zo bara. Ɗaya bai zo ba. Wanda bai zo ba shine Jabir dan Abdullahi, shine wanda bai zo ba. Da kuma wasu mutane guda bakwai waɗanda su karo na farko da suka zo kenan. Kuma cikin mutanen nan guda bakwai, guda biyu ƴan ƙabilar Aus ne, guda biyar su ne ƴan ƙabilar Khazraj, da sauran ƴan ƙabilar Khazraj guda biyar da suka zo bara, su 12 sai suka zo. Kuma da suka zo da suka tsara yadda za su haɗu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a wannan karan duk da Abdullahi ibn Asad ibn Zurara yana cikin su, ba shi ke jagorancin tawagar ba. Wanda ke jagorancin tawagar wato shine shahararren sahabin nan da muka yi magana akan shi, Mu'az ibn al-Haris ibn Afara, wanda su ne samari guda biyu da suka kashe Abu Jahil. Na'am? Eh, dan uwan Mu'awwas. Dan uwan Mu'awwas. Na'am. Da suka zo suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi bayanin musulunci. Suka ce ya Rasulullah, muna gada zai yi kyau ka ba mu wani cikin sahabbanka, sai mu tafi tare da shi ya ci gaba da wa'azi da karantarwa, wanda ya fi mu ilimi, wanda yake tare da kai. Madinan nan ta yi kama da wuri ne mai albarka, za a karɓi wannan addini. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amince. Sai kawo sahabin da ake cewa Mus'ab ibn Umair.
Na'am.
Mus'ab ibn Umair. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya shi ya ce to ka tafi tare da su. Daga nan suka kama hanya. Sai ya zama Mus'ab a tarihin musulunci shine ambasadan musulunci da farko a duniya. Shi yasa ake masa kirari da awwalu sufara'il Islam, the first Islamic ambassador. Ai suna zuwa kuwa Mus'ab ya ci gaba da wa'azi da karantarwa. Kamin shekara ta kewayo, babu wani gida na Ausu da Khazraj da musulunci bai shiga ba. Sanda ya fara wa'azi ya dan fara samun matsala.
Sai Allah ya kawo masa wani irin taimako. Dama da ya je ya sauka da gidan Asad ibn Zurara, shi ya saukar da shi. In za a je wa'azi, kai Asad ibn Zurara kai ka san gari. Saboda haka kai za ka yi me? Kai za ka jagorance shi anguwa anguwa. To nan sai kai shi wata anguwa. Shine anguwar 'yan Bani Abdul Ashhal. Dan yi musu wa'azi. Mutane suka taru, yana faɗa musu musulunci. Sai aka je aka gaya wa Sa'ad ibn Mu'az, wanda 'yan kabilar Bani Ashhal suna ƙarƙashin Aus ne, shi ne shugabansu gaba ɗaya. Cewa ga bakon malamin nan fa da ya sauka gidan Asad ibn Zurara, yanzu sun tsallako anguwarsu sun shigo yankinka. Ya samu wawaye da ba su da hankali yana batar da su, yana sa su cikin wannan sabon addini. Wannan magana ta fusatar da Sa'ad ibn Mu'az. Sai faɗawa wanda yake tare da shi, Usaid ibn Hudayr, yace maza ka je ka samu mutanen can, ni ya kamata in je da kaina, to amma ina son ɗan yar kara, saboda ka san As'ad ibn Zurara ɗan kalata ce, ɗan ƙanwar mahaifiyata ne, ɗan goggona ce, ina fata gane wannan, ɗan goggona ne. To saboda wannan dangantakar ina ɗan yi mishi kara, ka je ka ce in suna son rayuwarsu kar su ƙara shigowa nan. In suka ƙara shigowa to ba maganar zumunta ko kara ta ƙare, duk abin da ya same su suka jawo kansu. Usaid ibn Hudayr nan take ya ɗauko mashinsa ya taho. Asad ibn Zurara yana hango shi ya gane ta ɓaci. Sai ce Mus'ab ibn Umair, ga wani mutum can yana zuwa, babban mutum ne mai daraja a cikin mutanen shi, kuma jagora ne. Ina tabbatar maka in aka yi sa'a ya musulunta, to Allah kaɗai san wa'anda za su musulunta a sanadiyar musulunta shi. Ka roƙi Allah, Allah ya sa ya musulunta. Daga zuwan Usaid ibn Hudayr ya kafa mashinsa a ƙasa, yace me ya shigo da ku nan? Asad nan ba ariyar ka bace. Irin abin da za ka yi a can ka kwana lafiya, nan in kai mana ba za mu ƙyale wannan ne hankalin ba. Kai wani bako ya zo daga Makka wai na cewa wai Allah ya aiko mai gidansu, saboda haka zo a yi bautar gumaka, a zo a bauta wani Allah shi kadai. Ba za mu karɓi wannan anan ba. Ku tashi kusa inda dare muku. Sai Musa bai kalle shi ya murmushi, ya ce gaskiya ka faɗa, a matsayin ka na shugaba ya kamata ka kare duk abin da zai cutar da jama'ar ka, daidai ne. Amma me zai hana ka zauna ka ji me muke faɗa? Idan ka ji abin da muke faɗan yayi maka, sai ka karɓa. Idan kuma ka ji abin da muke faɗan bai yi maka ba, yanzu ka kana da hujjar da zaka kore mu. Ka kore mu akan abin da ka san me aka yi. Mu kuma in muka kama hanya muka tafi ba mu ƙara dawowa. Sai ce laqad ansafta, to nan ka yi adalci. Sai ya zauna. Musa bai fara masa wa'azi, ya fara karanta masa Qur'ani. Usaid ibn Hudayr yana bada labari, yace wallahi tun kamin abin nan, Asad ibn Zurara yana bada labari, yace wallahi tun kamin Usaid ibn Hudayr ya magana, fuskar sa kawai da muka kalla muka gane wannan zai karɓi kalmar shahada. Saboda yadda ake masa bayani, fuskar sa na haske, yana murmushi, yana fara'a, abun alamun abun yana shiga cikin jikinsa. Ana gama wannan jawabi yana daga kai yace haza kalamun jamil, ma ahsanuhu wa ma ajmaluhu. Yace ku yi mamakin wannan magana mai kyau, wallahi ban taba jin abin da ya kama hankali na ba kamar wannan jawabin. Kaifa tasna'una idza aradtum an tadkhulu fi hadha ad-din? Yaya kuke idan ana so a shiga cikin wannan addini? Ya ake? Nan da ke suka ce masa kayi wanka, ka tsarkake tufafinka, kayi kalmar shahada, kai sallah raka'a biyu, ka zama cikakken musulmi. Yace duka wannan na aminci. Nan take shiga gida ya wanka, ya sa kaya mai tsafta, ya fito, ya karɓi kalmar shahada. Aka kwatanta mai da zai sallah, ya sallah raka'a biyu. Sai ce to ku saurara ku ji, zan je in koma wajen Sa'ad ibn Mu'az.
Duk yadda zan in kawo muku shi, zan in kawo muku shi. Ku roƙi Allah ya ba mu sa'a ya musulunta. Wallahi in ya musulunta duk kabilar Ausu babu wanda ba zai shiga musulunci ba. Suka ce to muna nan muna jira. Yanzu ya musulunta har ya zama dan kwamitin da'awa. To yanzu Usaid ibn Hudair ya koma. Yana zuwa Sa'ad ibn Mu'adh ya ce ka same su? Ya ce ƙwarai na same su. Ka gargade su? Ya ce ai sun tsorita. Na gargade su sun firgita sosai. Na ce kan su ƙara dawowa nan. Duk da abin da ji suna yi ni ban ga matsala cikin abin da suke yin ba. Dan na saurari maganganun da suke faɗa. Maganganun duka maganganu ne masu kyau. To amma dai tunda ka ce a ja kunnen su, na ja kunnen su. Kuma su mun alƙawari ba za su ƙara dawowa ba. To amma sai dai akwai matsalar da ta taso. Sa'ad ibn Mu'adh ya ce me ta taso? Ya ce ƴan kabilar Banu Haris. Ga sai kuma su sun fusata. Wai suna so su zo su samu Asad ibn Zurara su kawo masa hari su kashe shi saboda ya kawo bakon malami. Me yin zafi cikin lamarin da har za a kawo maganar kisa? Ya ce ƴan kabilar Banu Haris. Ya ce ta ai maka ɗauki mataki ka je da wuri ba. Ina tsoron kamin ka je ka samu sun kashe Asad ibn Zurara. Ƙara shi wancan bako ne, duk abin da ya same shi shi ya shigo. Amma wannan ɗan uwanka ne, kar ka manta ɗan kalar ka ne. Nan take ya zari takobi da mashi ya kama hanya. Dama shi buƙatar shi ya kawo shi wurin. Yana isowa sai ga kowa a zaune a natse ana sauraron wa'azi. Sai ya gane ba maganar kisa a wurin nan, tarko aka dana mashi. Tun daga nan ya fahimci magana.
Na'am.
Saboda haka yanzu ya samu Asad ibn Zurara ya ce me ke damunka da zaka tsallako ka shigo cikin yanki na ba da izini na ba, ba da sani na ba, ka riƙa tara al'umma ta kana cusa musu wani abu da mu ba mu san menene ba. Yace to wallahi kai na farko kai na ƙarshe, dan kai dan uwana ne. Duk ran da ka ƙara shigo a nan wurin zan sare kanka, maganar yan uwantaka ta ƙare. Mus'ab ibn Umair ya miƙe ciran kare da yayi abin da ka faɗa gaskiya ka faɗa. Me ya amfanin shugaba in zai bari a cutar da al'ummarsa? Duk abin da zaka yi ka kare al'ummarka, ya ce to daidai ne, kuma abin da ake so aiki. Yace amma da me zai hana ka ji me muke faɗa? Shin abin wanda zai cutar da kai da al'ummarka ne ko zai taimake ka da al'ummarka?
Na'am.
Idan zai taimake ka da al'ummarka kaga sai ka karɓa domin damuwarka ci gaban al'ummarka. In zai cutar da kai cutar da al'ummarka, kaga yanzu ka san menene, sai ka ce mana kar mu ƙara dawowa. Ni kuma ina tabbatar maka inda kace kar mu ƙara dawowa har abada ba za mu ƙara zuwa nan ba. Sa'ad ibn Mu'adh ya ce laqad ansafta, ya ce kai ma kai adalci, gaskiya ka faɗa. Dan maganar nan faɗa mu ake ban ji da kunne na ba, bari in ji da kunne na. Shi ma sai ya zauna. Yana zauna sai ya fara yi masa wa'azi, aka fara karanta masa Qur'ani.
Na'am.
Usaid ibn Hudair da As'ad ibn Zurara su go suna kallon shi. Suka ce wallahi tun kamin a kammala muka gane imani ya shiga cikin zuciyar shi. Ana kammalawa abin da ya tambaya da Allah in za a musulunta ya yake. Aka faɗa masa yadda ake musulunta a wurin ya karɓi kalmar shahada. Yana kalmar shahada sai je tara al'ummarsa gaba ɗaya. Yace ina so ku gaya min menene matsayina a wajen ku. Suka ce duk shugabanni da muke ba mu taɓa mai adalcin ka ba. Ba mu taɓa mutumin kirki kaman ka ba. Ba mu taɓa mai tausayi kaman ka ba. Ba mu taɓa mai riƙe amana al'umma kaman ka ba. Ba mu taɓa samun mai gaskiya kaman ka ba. Wannan shine matsayinka a wajen mu. Yace idan na karɓi abu za ku yi amincewa da shi? Suka ce a duk cikin mu ba mai basirarka, ba mai hankalinka, ba mai dogon tunaninka. Duk abin da ka karɓo mun san alheri ne a wajen mu ma za mu karɓa. Yace to ina faɗa muku cewa daga yanzu ba zan ƙara magana da ɗaya a cikin ku ba, namiji ko mace, sai wanda ya karɓi kalmar shahada. Yana faɗi wannan magana suka ce ya ake karɓar kalmar shahada? Aka ce ina bakon malamin nan na Makka, Mus'ab ibn Umair, zo to ci gaba da ba da kalmar shahada. Sai suka yi layi. Kamin rana ta faɗi, a jama'ar da ke ariyar gaba ɗaya babu gidan da addinin musulunci bai shiga ba banda gida guda biyu, duk sun karɓi kalmar shahada. Allah mai iko. Mutanen Makka sun yi karɓa, mutanen Madina sun yi me? Sun karɓa. Wannan yasa da shekara ta 13 bayan hijira ta zo, sai ga Mus'ab ibn Umayr da kanshi ya jagoranto mutum ɗaɗɗaya har mutum 73, har da mata guda biyu daga musulman Madina sun taho Makka domin ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin aikin hajji.
Suka ce wannan karan kuma ba maganar Mus'ab ibn Umair ba ne. Annabin suke son dungurgume ya tashi ya dawo wajen su. Tunda dai mutanen Makka sun ki su karɓa, to ya dawo wajen su, su sun karɓi addini za su ba shi kariya. Ba za su bashi a nan ana kai masa hari kullum ba, ba zai yiwu ba. Bayan sun shigo aka iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sako. Manzon Allah ya ce to a sanya inda za a yi meeting. Anan ne aka yi abin da ake cewa bai'atul Aqaba ta farko.
Na'am.
A lokacin aka yi bai'atul Aqaba. Wancan zaman da suka yi na mutum 12 shine bai'atul Aqaba na farko, wannan kuma bai'atul Aqaba na biyu shine zaman da aka yi. Ba a taba zama da aka sawa security kamar wannan zaman ba. Manzon Allah ya ce zaman ba za a yi shi ba sai a ayyamu tashrik, ayyamu mina. Kwanakin da an gama dawafi an koma zaman da za a yi Mina, to a nan za a yi zaman. Kenan duk wanda aka gan shi a wurin an san ya zo aikin hajji ne, babu tuhuma a kan shi. A Minan kuma ba za a yi zaman ba sai da tsakar dare. Tsakar daren masu risi uku na ƙarshe na dare za a yi mitin. A ina za a yi mitin? Manzo Allah ya ce a yi mitin din a jamra ta farko. A nan wajen jamra ta farko akwai wani datse kaman kogo na dutse. Ya ce to nan za a shiga a tattauna. Da tsakar dare mutanen da suka rinka zarowa da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya sai da suka gama hallara su 73, har da mata guda biyu, da Sumayya da Ummu Ammara. Wace ce? Ummu Ammara al-Ansariya ke. Za ku ji labarin Ummu Ammara nan gaba, za ku gane akwai sadaukai a cikin mata. Me yake faruwa bayan an gama hallara gaba ɗaya? Can sai ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya iso.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya zo tare da Abbas. Abbas bai musulunta ba, amma tunda magana ce ta manzon Allah zai bar wani gari su zuwa wani gari daban, to Abbas yana so sai ya zo ya ga su wane ne, kuma ya tabbatar da mutanen nan za su iya kare masa dan uwan shi. Ku ji irin hidimar da Abbas ya yi wa addini kamin ya musulunta. Sai yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yaƙin Badar, Quraisha sun tilasta wa Abbas an taho da shi wajen yaki, to ko kun gan shi kada ku kashe shi. Shi yasa sai na Umar ya ce wa Abbas, ka musulunta zan fi murna fiye da mahaifina kan ɗabi'a musulunta. Bayan an zo an gama halarwa, kamin kowa ya magana Abbas ya fara magana. Abbas ya ce ya ku mutanen Madina, duk gwagwarmai da kuke ji ana yi da Muhammadu a nan ba bai da gata ba ne, mu ne ƴan uwansa muke tsaronsa. Idan kun san cewa idan ya je wajen ku lamarin nan ya girma, duniya ta tattaro kanku, za ku tsorata ku firgita, ku kunyata shi, ku miƙa shi wajen abokan gaba, to maganin ka a yi kar a fara, ku bar mana kayan mu, mu tsara kayan mu a nan garin Makka. Idan kuma kun san har za ku tafi da shi, to sai kuma na alƙawarin abin da zai same shi sai dai same ku, ku mutu tare tukunna, kamin mu iya ba ku shi ku tafi da shi. Menene ansa ku ansar? Nan take ansar suka ce bar wannan maganar, ya Rasulullah, ka ɗaukar wa kanka da Ubangijinka duk alƙawarin da kake so akan mu, mun amince. Duk abin da kake so sai an yi kaza zaka zo, mun amince, a rubuta kawai ka taho. To a nan ne aka rubuta ya sharuɗa na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai hijira ya koma zuwa Madina wajen Ansar, amma da sharɗi guda biyar. Sharɗi guda nawa? Guda biyar. Sharɗi na farko shine as-sam'u wa ta'a. Idan ya taso ya Madina, to sun yi alƙawari duk abin da ya faɗa za su saurara, za su biyayya, ba mai saba mashi. Suka ce mun yi wa Allah wannan alƙawarin, mun yi wa manzon Allah, a rubuta. Shar'i na biyu, idan ya taso ya dawo Madina, za su yi da su cire dukiyarsu su taimaki wannan addini. Suka ce ya Rasulullah, in duk abin da muka mallaka kake so kwashe ka gina addini, mun amince, a rubuta. Wannan shi ma aka yi me? Aka rubuta. Sharadi na uku, ba za su yi wa manzon Allah butulci ba, ba za su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawaye ba a iya zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai har zuwa lokacin da Allah zai gina wannan addini. Wanda ma suka ce sun amince. Sharadi na huɗu, idan aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hari a Madina, abokan gaba, To sun yadda za su kare manzon Allah daga dukkan abin da za su iya kare kansu da ƴaƴansu da matansu. Da su da ƴaƴansu da matansu sun yadda za su iya mutuwa wajen kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka aka ta lissafa waɗannan sharuɗa, duka Ansar suka ce sun amince. An gama lissafa sharuɗa, an gama rubutawa, matsiyaci shedan sai ya hau kan dutse, sai ya doka kururuwa, ya ce mutanen Makka kuna ina a cikin dare? Ga Muhammadu nan ya ɗauko mutanen Madina yana ƙulle-ƙulle da su, kuma ƙulle-ƙullen da musifar kanku za ta faɗa, kuna can kuna bacci, me kuke yi ba za ku zo ku kawo musu hari ba? Kawai sai suka ji ana kururuwa. Manzon Allah ya ce Iblis. Duk wanda ke Makka sai da ya tashi daga bacci. Ya za a yi? Mutanen Madina suka ce ya Rasulullah, mu 70 ɗin nan mun yadda mun yi shahada a yau, ba mu dama mu zara takobi su zo a kara da su. Manzo Allah ya ce ba abin da muke so kenan, ba so muke ku mutu ba, so muke ku rayu a yada addini. Ya ce ku tashi ku tafi. Suka tashi suka tafi. Manzon Allah da Abbas suka tafi. Sanda mutanen Makka suka zo babu kowa. Duk da haka bai ishe su ba, sai da suka je suka nemi shugabannin Madina. To da yake an yi mitin ɗin a ɓoye, duk wanda ya halarci mitin matar shi ma bata san ya halarta ba. Duk wanda aka tambaya bai san me aka yi ba. Suka bincike bincike, har Abdullahi ibn Ubay ibn Salul an je wajen sa, shi ma bai san me aka yi ba. Ƙarshe dai suka ce to wataƙila maganar nan jita jita ce. Sannan suka dawo. To ana nan ana nan ana jira, duk shiri an gama. Allah ya ce ya ba da izini. Daga nan sai Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa izinin sahabbai su fara hijira. Amma ban da shi. Manzo Allah ya ga wa sahabbai a fara hijira. Daga nan sahabbai suka fara zarewa da daddai suna tafiya. Kan mutanen Makka su ankara, mafi yawan sahabbai sun yi hijira, sun bar Makka sun kama hanya sun koma Madina. Mutanen Madina na can na jira. Amma duk da haka an yi balahira. Na faɗa muku yadda aka yi da Suhaibu ibn Sinan, Sinan ar-Rumi, Suhaibu Rumi, sai da suka karɓe dukiyarsa gaba ɗaya sannan suka bar shi ya hijira. Abu Salma da ya zo zai hijira, yana da matar shi da ɗansa. Dangin matar suka ce to ba za mu hana ka hijira ba tunda ba mu ka haihu ka ba, amma yar mu ba inda zaka je da ita. Yayi ban haƙuri, yayi lallashi, suka ce ba zai yi ba. Suka ƙwace matar da ɗan. Shi kuma ƴan uwansa suka ɗauko makamai suka zo, suka kama ɗan suka riƙe, suka ce uwa dai taku ce, amma ɗan namu ne domin mu ne ƴan uwan ubanta, sai a ba mu yaron mu kuma. Uwar tana riƙe da hannun yaron, yana ja suna ja. Ƙarshe ta ga ƙara ta haƙura da amban da hannun ɗanta ta saka musu. Wannan baiwar Allah kullum za ta fita bayan gari ta zauna, ta rinka kuka, ba za ta daina ba sai maraice yayi sannan ta dawo gida. Sai da ta shekara guda tana kuka. Sannan aka samu wasu masu sosai suka ce kai matar nan ba so kuke ta karasa mutuwa ba, ku bata ta bi mijinta. Sannan aka zo aka ce to kama hanya ki bi mijinki mun yadda. Ta kama hanya. Ƴan uwan mijin suka ce to tunda yanzu an yadda ki bi mijinki ga ɗanki, aka ba ta ɗanta. Ta ɗauki ɗanta ta kama hanya za ta tafi Madina. Tafiyar sama da kilomita 500 a cikin daji. Ba ta tare da kowa. Amma haka ta ɗauka za ta tafi. Sai da ta iso Tan'im, aka samu wani sahabi ya ganta, ina zaki je faɗa? Ya zara takobi ya ce mu je ya raka ki. Ya raka ta tun daga Makka har Madina. Sai da aka je bakin garin Madina wajen makabartar Quba, ya ce to a cikin garin da mijinki ke, ni daga nan zan juya, ko garin ba zan shiga ba, iyakar aiki na in kawo ki na gama. Aka sahabbai suka rige. Akwai wacce ta hijira kishirwa zai kashe ta, ba ruwan sha. Kawai sai ta ji wani abu yana taba kanta, tana taba kawai sai ta ga kaman guga ce ta ruwa. Ta kama gugar ta sha ruwan, aka janye gugar. Bata ƙara jin kishirwa ba har ran da ta mutu. Har ran da ta mutu bata ƙara jin kishirwa. Haka sahabbai aka yi ta hijira.
Ana komawa. Wannan bai shi kafiran Makka ba, sai da suka rinka bi duk in zaka hijira a kamo ka a saka a kurkuku kuma a ci gaba da azabtar da kai. Sai na Umar dan Khattab da Ayyash da Hisham su uku suka shirya za su yi hijira, ga inda za su haɗu. To Umar da yake jarumi ne sai da rinka bin kafirai yana musu ban kwana na cewa to fa zan yi hijira, wanda yake so dan sai zama maraya to mu haɗu da shi bakin gari, wanda yake so uwarsa ta rasa ɗa ta yi tagumi to ya tare da akan hanya, wanda yake so abokinsa ya rinka tuno da shi an zo ana hira shi kuma yana lahira to ya tare ne akan hanya. Sanda ya iso sai ya samu Ayyash amma bai samu Hisham a wurin ba. Suka jira shi, ashe dangin shi sun kama shi sun kulle shi. Kuma da Ayyash da Hisham ƴan uwan juna ne. Sai su biyu suka hijira zuwa Madina. Bayan sun hijira bai isa ba, su Abu Jahl ne suka tashi sake tasowa suka bi su har Madina. Suka je suka samu Ayyash, suka ce to me amfanin hijirar ka, uwarka na can tana ta kuka, ta ce ba za ta ƙara shan ruwa ba, ba za ta taje kanta ba, ba za ta shiga inuwa ba, sai ta ganka da idanunta, in ba haka ba sai dai ta mutu. Ya kamata ka je ka gano halin da take ciki. Sai fada sai na warware ya ce kar ka je, makirci ne na wayannan kafiran, bai yadda da su ba. Ba za ta sha ruwa ba, ka bari zafin Makka ya dake kanta za ta sha ruwa. Ba ta ƙara taje kanta, bari kan ya kwarkwata, in kwarkwata ta cije ta za ta taje. Ayyash ne maza zai je ganin uwarsa. Ya ce to tunda ka matsa ga taguwa ta na mata training, gudun bala'i ne da ita. Matukar kana kan taguwar ba yadda suka iya da kai. Duk yadda suka ma dabara kar ka sauko har a isa wajen uwarka. Ya ce to suka kama hanya. Su su biyu shi shi kare. Sai da suka je tsakiyar daji an yi nisa, Abu Jahal ya ce raƙumin shi yana da matsala. Ya sauko yana duba kofatansa. Ya ce kai ba za ka sauko ka taimaka mana ba? Sai ya manta, sai ya sauko. Yana sauko suka kama shi da kokuwa, suka sa igiya suka ɗaure shi dam. Suka ce kai ka ɗauka ka sha, to baka sha ba. Sai mun kai ka haka zaka taka da kafa mun kai ka muna kan abun hawa mu har a isa garin Makka tun daga nan. Sama da kilomita 400 ya taka da kafa. Da suka je Makka sai da suka zagaya da shi cikin garin Makka, mutane na kallo. Suna cewa kun ga da za ku rinka yi da wawayen ku idan sun yi hijira. Haka aka yi wa sahabbai. To ƙarshe hijirar nan ita ta tadawa mutanen Makka hankali, yasa suka ɗauki matakin kiran taron kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tare da muka ce har shedan yayi me? Ya halarci taron. To sun gama yin ittifaki, sun zabo matasa. A wannan rana kuma sai Allah ya ce manzon Allah na baka dama ka hijira. Manzon Allah yayi murna. Bai san me kafirai ke shiryawa ba. Ana gaya masa ya kama hanya waqtu zahira. Lokacin da ƙa'ida Laraba ba sa tafiya yawo, suna kwanciya a gida ne su huta. Sai tafi gidan Sayyidina Abubakar. Aisha radiyallahu anha tana ba da labari dan tana gidansu tana yarinya karama. Tace lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo aka fada Sayyidina Abubakar, annabi yana sallama. Budar bakin Sayyidina Abubakar ya ce annabi ke sallama aka ce, ya ce annabi bai saba kawo ziyara a wannan lokacin ba, duk yadda aka yi Allah ya ba mu iko mai hijira ne ya zo. Yazo ya ce ya Rasulullah mai ke tafe da kai? Yace Allah ya ba mu dama mai hijira. Yace ya Rasulullah an ba da dama. Yace ƙwarai an ba da dama. Shi dama mun gaji da zama cikin bakaken kafiran nan. Abin da yasa ban hijira ba saboda ban iya tafiya Makka ba. To ya za a yi? Manzo Allah ya ce ai abin da yasa da zo kenan kai zaka raka ni. Yace a suhuba ya Rasulullah, ni zan raka kai ce. Yace Allahu akbar. Yace ai na daɗe da yin shiri. Yace ni tuni na sayi raƙuma guda uku, da guda biyu na saya. Na sa aka musu training na tafiya cikin sahara, aka musu training ɗaukar lokaci ba su sha ruwa ba, dan na san in mun fita za a bi mu. To ya zama muna da raƙuman da suke da training. Daga ƙarshe sai na gama mu san hanya ba, akwai buƙatar da nemo wanda zai san hanya, shi ma zai buƙaci raƙumi, sai na ƙara siyo raƙumi na uku, shi ma na masa training. Bayan na gama wannan, na yi tunanin wane ne wanda wato zai zama ɗan nuna mana hanya, madugu malamin safiyo da ya san hanya.
Kuma nawa ya kamata in biya shi? Yace na gama tanadi. Yace sai na ƙara tunanin bai kamata mu kama hanya ba, ya kamata mu samu inda za mu fake. In mun samu inda za mu fake ɗin nan, to dole muna da buƙatar abinci kamin neman mu ya lafa. Ya za a riƙa kawo mana abinci? Sai na tara da ƴata Asma, ita za ta riƙa kawo mana abinci. Ita ake cewa za ta daƙai ne. Gyalanta ta kama ta yaga, ɗaya ta ɗaura abin nan kukurunta, ɗaya da shi ta ratayawa langar abinci. Idan an sanya a cikin boro sai ta rataya ta tafi ta kai musu abinci a cikin kogo inda suka fake. Yace na san halin Qurayshawa, za su iya ganin tafin kafa ta su gane tafin kafa ta ne a biyo. Sai na sake tara da wanda shi kuma zai kiwon tumaki. In ta taho kawo mana abincin ta kai ta dawo, shi kuma sai bi sawunta da tumakin, sai ya ɓadda bakin zaren yadda ba za a iya gane su. Duk sai na Bakar ya gama wannan. Da yaushe za mu tafi? Da daddare. Shi yasa da aka zo wajen hijira, Allah ya fara kaddamar da Sayyidina Abubakar kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar aka fara gabatarwa. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها.
What happened?
وجعل كلمة الذين كفروا السفلى.
Na'am.
وكلمة الله هي العليا.
Allahu akbar.
والله عزيز حكيم.
Allah madaukin sarki ce illa tansuruhu, idan ma ba ku taimaki annabi ba. Faqad nasarahu Allah, ai tuni Allah ya taimake shi.
Na'am.
Iz akhrajahu allazina kafaru.
Na'am.
Yayin da kafirai suka fidda shi daga garin Makka. Saniya sunaini, su biyu ne, annabin ne na biyu. In an ce saniya sunaini ko biyu, akwai ɗaya, amma kai ne na me?
Na biyu.
Na biyu.
Na biyun biyu.
Iz akhrajahu allazina kafaru. Kafirai suka fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saniya sanaini shine na biyun mutane guda biyu. To wane ne na ɗaya?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kenan wa aka ba na ɗaya sannan aka ba wa na biyu a harkar hijira?
Abubakar aka fara.
Saboda waye shiri da tattalin hijira gaba ɗaya? Saboda adalci da Alƙur'ani da girma. Shi yasa annabi ya zama saniya su ne na biyun mutane.
biyu Na gane.
Saboda shi ne duk wato in kana so ga darajar sai na Abubakar sai hijira. Nan ne za ka gane wa ake cewa Abubakar. Duk wannan shirin ya gama. Aka ce gida fa abinci da kuɗin cefa ne, ya ce to Allah zai riƙe mana su. Akwai inda ya dan zuba wasu 'yan duwatsu duwatsu, ya ce to in mai gidan ya dan matsa lamba ku dan dora hannun shi akai tunda baya gani. In ya dan ji kan kyalle can ƙasa dan wasu abubuwa na dan motsi motsi, sai ya ce to akwai kaya a ƙasa babu matsala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana komawa gida ya kira Sayyidina Aliyu, ya ce to Allah ya ban iko na hijira, amma Allah ya sanar da ni cewa kafirai za su zagaye gida na su kawo hari da daddare kuma za su rinka lekowa.
sallallahu alaihi wasallam
Nan za ka gane wa ake cewa Aliyu dan Abi Talib. Ya ce to ina so ka kwanta akan gadona, ka lulluɓa da mayafina, duk sanda suka leko su ɗauka ni ne, in sun kawo hari kai su iske ka, ni kuma wuce. Ya ce an gama ya rasu. Kaddara kai ne aka ce ka kwanta kan gado wanda za a kashe ka lulluɓa da mayafinsa. Ya kai kasa masu zuwa kisan da sun buɗe za su fara tsara. Ai sai ka ce ban gane ba ya Rasulullah, to niyya za a yi. Amma sai na Ali wallahi bai tambaya ba, ya amince. Ya ce an gama ya Rasulullah. Abi wa ummi, uwa da uba duk fansa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce to dakata, kaga wannan zinari na kafiri wanda ne shi ya kawo mun ajiya saboda na jin tsoron ya ba kafirai yan uwansa amana su ci. To da safe ka bashi kayan shi. Wannan dukiyar ta wane ne? Waɗanda ke kulle-kullen kashe shi kuma dukiyarsu da ba su yi da su ba kowa ajiya ba sai annabi za su ba shi ne alami.
Za a kore shi gudun hijira, amma kuma yana ba da dukiyarsu da safe a ba su kayansu. Sai na Aliyu ya ce, a ni da zan kwanta gadon mai mutuwa ko ana bani sallahu da zan ba da da safe, wannan ya nuna lafiya kalau zan kwanta, lafiya kalau zan tashi. Shi yasa shi yana kwanta kan gadon bacci ya kwashe shi, babu abin da ya dame shi, saboda ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan matasa sun kewaye gidan. Ƙarshen dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yazo ya same su a tsaye da takubba. Manzon Allah yana karanta wata aya a cikin suratu Yasin, waja'alna min bayni aydihim saddan.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Manzon Allah sallallahu alaihi yana zuba musu ƙasa aka gaba ɗaya, yadda zuba kowa ƙasa aka, Allah ya sa bacci ya kwashe su gaba ɗaya. Ga surki da takobi a tsaye amma ba sa gani shi. Manzon Allah ya wuce ya je samu sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Daga da suka kama hanya. Idan za mu bi babban hanya da ta nufi Madina kai tsaye, suka ce kada su bi hanyar, dan nan za a tafi neman su. Su ɗauki hanya direct opposite. Wannan ne dalilin da yasa suka yi targeting ɗin wato kogon Saur domin su fake a cikin kogon. Da suna tafiya, sai na Abubakar sai ya wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dare. Wani lokaci sai ya taka burki da sauri ya dawo baya, wani lokaci sai ya koma dama, wani lokaci ya koma hagu. Manzon Allah ya ce, ya Abubakar, me ke faruwa? Sai zagaya ne kake? Ya ce, ya Rasulullah, in kana gaba ina baya, sai ga kaman kafirai ga sunan sun yi kwantar bauna za su kawo maka hari. Shi yasa sai in zumbur in wuce gaba, in sun kawo sara saran ya same ni, kai ka tsira. Idan ina gaba sai ga kaman sun fito ta baya, in na koma baya sai ga kaman za su fito ta dama, in na dawo dama sai ga kaman za su fito ta hauni, ya Rasulullah. Da haka har aka isa bakin kogo. Za a shiga, sai maka ce, dakata ya Rasulullah, bari in fara shiga kogo, ba mu san menene a ciki ba. Saboda me? Ce in mutuwa ne ma ni in mutu kai ka tsira, dan kai ke da amfani, kafi ne amfani ya Rasulullah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai da Bakar ya shiga cikin kogon, ya laluba kogon ba komai, sai ya ce manzon Allah ya shigo. Kamin manzon Allah ya shigo, ya ga ramuka ramuka a cikin kogon, ya cire rigarsa ya yaga, ya rinka toshe ramuka, sai da ya toshe ramuka gaba ɗaya. Sai rami guda ɗaya bai samu rigar da zai toshe ba, ya sa kafa sai ya toshe rami, sannan ya ce manzon Allah ya shigo. Manzon Allah yana shigo ya ce, kwanta ya Rasulullah, ka wahala, akwai buƙatar kai bacci. Ya kwantar da manzon Allah, kan manzon Allah yana mai yana kan cinyarsa. Manzon Allah ya fara bacci. Ashe maciji ne a cikin rami inda ya toshe da kafarsa. Maciji ya sare shi, bai daga kafar ba. Ya ƙara saransa, bai daga kafar ba. Dafi ya fara bin jikin shi, dafi ya ratsa ya hau kan shi. Fuskarsa ta kumbura, labban bakinsa suka kumbura, idanunsa suka yi jajawur. Dafi ya shiga jikinsa. Hawaye suka fara zuba daga idanunsa, amma bai tada manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kar ya yanke wa annabi bacci. Hawayen sa da suka zubo akan kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa manzon Allah ya farka. Annabi yana farka ya gaishe cikin wani yanayi, yace lafiya ya kai Abubakar? Yace ya Rasulullah, kwanta kai bacci, kwanta kai bacci ya Rasulullah. Annabi yana ya yi bacci, me ke faruwa? Yana ya Rasulullah, kwanta ka samu kai bacci, ka gaji ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce me nake gani, me ya same ka? Sannan ya lura da kafar sayyidina Abubakar, ya janye kafar sai ya gane abin da yake faruwa. Manzo Allah ya yi masa addu'a, ya shafa masa, kuma Allah ya warkar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu kafirai masu nema sun biyo sawu, kuma har sun iso bakin ku. Da Allah wa ya tsiratar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wuri? Allah madaukakin sarki. Ta hannuwa sai na Abu. Kenan wane ne sani ya sane ne? Wa ya kamata ya zama na farko, wa ya kamata ya zama na biyu? Shi yasa Allah ya ba sai da Abubakar wannan dama da bai taɓa ba wani irin ta a duniya ba. Shi yasa duk sahabban annabi in kace ban yadda wani sahabi ba ne, malamai suka ce ba za a ce ma kafiri kai tsaye ba. Amma sai na Abubakar in kace ban yadda sahabin annabi ba ne, ko a ɗakin Ka'aba aka haife ka, ka zama kafiri original, not photostat copy. Saboda shi Qur'ani ne ya ce shi sahabi ne, ya ce iz yaqulu Li sahibi.
إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Yayin da yake faɗa wa sahibihi, sahabinsa. Wane ne sahabin nasa? Shine Sayyidina Abubakar.
Na'am.
To yanzu ga kafirai sun taho, sun taho har sun so bakin kogon. Wasu na cewa to nan dai ba inda za su iya buya sai nan. Sai na Bakar yana zaune yana ganin ga kafafunsu ta ƙarƙashin ƙofar kogo. Ya ce ya Rasulallah, da ɗaya daga cikinsu zai leƙa ta ƙarƙashin kafafunsa da zai gamu. Manzo Allah ya kalle shi ya murmushi, ya ce ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Me kake tsammani da guda biyu waɗanda Allah ne na ukun su? Me kake tsammani zai same su? Ba abin da zai same mu, Allah zai kare mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yau ma akwai manyan baki da suka kawo mana ziyara a wannan majalisa ta mu mai albarka. Akwai Brigadier General Muhammad K Fada, former DG na NYSC. Wani general ne kuma general na sunna. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Wannan bawan Allah, in kun san hidimar da yayi wa addini, hidimar da yayi wa sunna. In kun san hidimar da yayi wa addini, hidimar da yayi wa sunna. Wannan bawan Allah za mu ci gaba da yi wa masa addu'a a ƙarshen rayuwarsa. Allah ya tsare shi. Akwai abin da ba mu gaya muku a lasifika ba zai faɗi ba. Sannan akwai Honorable Minister Police Affairs, Alhaji Mai Gari Dingyadi. Kwanaki ma ya kawo mana ziyara wannan majalisa. Yau ma ya sake ƙara kawo mana. Yanzu ranka da ka riga ka zama ɗan majalisa kuma ka rijista. Kuma mun ma rijista a da'awa kwamiti ta ƙasa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara jagoranci. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.